Idan Ƙur'ani ya ce salihai, suwa yake nufi? In an ce salihai, suwa ake nufi? Gabannin nan, salihai kamar sau nawa ya zo a Ƙur'ani? Aramma, ka ba da gari, wani gari ka ba ni? Gombe ka ba ni ko? Aramma kenan. Kai Ustaz Isa, kai fa? Ba kwa harji ko? An bani Zazzau, an gara mun da Zazzau. Arama, kaji a san fa muna shiri da Sarkin Zazzau, gargaza na damuwa. Mai martaba ba yi haƙuri. As-salihun ya zo a Ƙur'ani sau 23. As-salihun, salihai, waye zai iya bani su duka? Babu? Ba lokaci. To an baka lokacin sai ka yi. Bari in sauwaƙa ma ku ban na farko da na ƙarshe, wanne ne ya fara zuwa a Ƙur'ani kuma wanne ne ya zo na ƙarshe? Na farko wanne ne? Aran ma Isa, me kace? Nisa'i. Ha, ba aran ma ina. A Bakara akwai yawwa, mu dawo Bakara. Na farko zai zama wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Zai zama Bakara aya ta 130. Ina na biyu? Ina na ƙarshen? Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. 18, 19, 20. Haka fajtabahu rabbuhu faj'alahu min as-salihin, shine na 23, aya ta 50 a Suratul Qalam, aya ta 50. Fajtabahu rabbuhu faj'alahu min as-salihin wa iyyaka alladhina kafaru la yazliqunaka. Wannan shine na ƙarshen, bayan shi ba wani. In kuma akwai to a kawo mu. In an ce wa ula'ika minas salihina, abu biyu yake ɗauka. Tafsirin farko, in kissan na da alaƙa da annabawa, to tana nufin annabawa ne. As-salihun su ne annabawa. Misali ɗaya a Ƙur'ani, maganar Yusuf: rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ardi, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bisalin. Suratu Yusuf aya ta nawa? 100 kai 101 dai ko? Zai zama 101 dai, ba 100 ba. Zai zama 101 ne, 101 ne, haka ne. Yana iya ɗaukan kuma as-salihuna salihan bayi. In a ayar aka kira annaba da manzanni, to as-salihun ku ya zo mutanen ƙwarai. Misali, wa ayata a cikin Nisa'i: wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. To kaga salihuna kuma an kira annabiyina, to a nan salihuna su ne mutanen kware. Wa hasuna ulaika rafiqa. A Suratul Nisa aya ta nawa? Ka ce 59, kai kuma ka ce nawa? 69. Wa zai iya raba musu fada? 69. Allah ya maka albarka, ba 59 ba ne, 69 zai zama. Zai zama 69. So da haka a nan da aka ce ula'ika minas salihin, wani salihai ake nufi? Na biyun. A magana mafi inganci, a na biyun ake magana, cewa mutane na ƙwarai ne a cikinsu, tunda ba akan annaba take magana ba. Don haka a cikin Ahlul kitabi akwai salihai, mutane na ƙwarai, saboda wannan sifofi guda shida. Za mu yi kwanan jeji, duk da dai ba a tsakiyan aya ba ne, ƙarshen aya, bayan gari za mu kwana.